Wasu daga cikin musulmai masu kwakwalen kifi. Ɗazu na ga wani yana rubutu, wai shi yana jin daɗi ana kashe 'yan Shi'a. Sai da tsafin mahaukaci ne shi. Karkari ka ce sun zagi sahabbai, to su waɗancan zagin Allah da Annabi suke.
Ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran suna kusa da juna ne? Kuma mene nisan kilomitoci tsakanin waɗannan ƙasashe biyun, wato ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Iran? Mai sauraro, ya kamata ma ka san da cewa da Amurka da Iran ba sa ma nahiya ɗaya. Amurka tana yankin arewacin Amurka, wato North America, nahiyar arewacin Amurka, wato North American continent. A ɗaya ɓangaren, ƙasar Iran tana nahiyar Asia, wato Asia, continent of Asia kenan. Sannan kuma nisa tsakanin waɗannan ƙasashe biyun ya kai nisan tazarar kilomita 10,100. Sannan kuma idan fa ka taso ta Amurka kana so ka zo ƙasar Iran, sai ka wuce tekun Atlantic, wato tekun Atlantika. Sannan kuma ka zo ka wuce tekun Mediterranean, wato tekun Bahar Rum. Sannan kuma sai ka wuce nahiyar Turai, sannan kuma ka zo ƙasar Turkey. Kaga nisan, wato nisan yana da yawa, nisan tafiyan ko kuma nisan kilomitoci 10,000 har da 100, kaga ai nisan na da yawa. To ita kuma ƙasar Turkey a ɗaya ɓangaren ta haɗa iyaka da ƙasar Iran. To amma in ka ce Isra'ila, tsakanin Iran da Isra'ila babu nisa, saboda nisan bai wuce tsakanin kilomita 1,700 zuwa kilomita 2,000 ba. So kaga babu nisa sosai tsakanin Iran da Isra'ila. Sannan kuma akwai ƙasashe irin su Jordan, Saudi Arabia da kuma tekun Fasha tsakanin Iran ɗin da kuma wato Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wasu ƙasashe irin su Syria da kuma Iraki da ma kuma Lebanon in kamar ta arewaci ne. Daga ƙarshe, mai sauraro, wannan rikici kaga da yake faruwa, zaka samu a ɗaya ɓangaren ita dai Amurka super power ce, tana so ta mulki duniya, kuma 'yar lelenta ta shigo wannan rikicin ne saboda ta kare 'yar lelenta, ƙasar Isra'ila. Asali ma da babu ƙasar Isra'ila. Burtaniya da Amurka kusan za a ce su suka yi sababin kafa ƙasar Isra'ila. Kimanin shekaru 80 babu wata ƙasa da take wanzuwa wai ita Isra'ila, sai dai ko Palestine. To amma a da dai Yahudawa sun taɓa zama a wannan yanki, kamar yadda na gaya muku a bidiyon da na yi a jiya, wato yankin Judiya. Sannan kuma an samu wasu sarakuna da suka tarwatsa su, irin sarkin Rome Titus da kuma sarkin Babila ko kuma sarkin Babylon Butunazar, wadda ake kiransa da Turanci Nebuchadnezzar. Daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.
Zagin Allah na faɗa da mai zagin sahabi. Ban gane ko kun gane abun ba. Kuma Amerika da Isra'ila ba suna faɗa da Iran da yin Shi'a bane ba, suna faɗa da su ne da sunan musulmai ne. Islamic Republic of Iran suka ce ba su yarda da wannan sunan ba, sai da mai da shi Republic of Iran, a cire Islamic din. Kun fahimci wannan abin da kyau? A daina takura mata su sa niƙabi da hijabi dole, wannan an takura 'yancin mata. Farkon abin da suke wa Iran shine haɗa su faɗa da Saddam Hussein 1988. Suka amin Saddam, suka bashi makamai ya yaƙi Iran. Abin bai yi ba, aka yi sulhu, aka zo ana zaman lafiya. Tun lokacin suke yakan su har zuwa yau, kuma sun kasa kai su ƙasa. Da matsayinka na musulmi, ka sani idan Amurka da Isra'ila ta karya Iran, ta yi nasara, Saudi Arabia naka da kake gadara kanta za su dawo. Wallahi tallahi. Ai su musuluncin ne ba sa so, ba wai Shi'a ba ne ba sa so. Ina ransu da Shi'a? Kai kasan Shi'a yanzu, da Shi'a da ɗariƙa da Izala duk musulmai ne a gunsu. Dukkan su dai Qur'ani ne, Ka'aba suke kalla su yi sallah. Wannan faɗan cikin gida ne, a bar mu yi kayan mu. An gane ko? Idan wani na waje ya taɓa mu, mu haɗu mu yi maganin shi. Allahumma amin. Shi yasa hatta Allah cikin Alhaji Musa ɗan Ƙwairo yace kaga faɗan gida na dangi, gyaran shi ɗai ake, bare bai shiga ciki nai. In ya yi shishigi duk ranar da an ka shirya, kunya yake fashi ɗai.
Allahumma amin. To domestic matsala tsakanin Shi'a da Sunna, wannan abu ne sama da shekara 1000. Amma Yahudawa da kafiran duniya maƙiyanmu ne, wannan aduwul awwal, al'aduwul mushtarak, common enemy kenan. Shi yasa musulmai dole su sake tunani. Idan muna rigima da juna ya sha bamban da wani kafiri ya kawo mana hari. Duk kafirin da ya taɓa ɗan ɗariƙa, mu ya taɓa. Kun gane wannan abin da kyau? Dan shan da musulunci yake faɗa, ba da ɗariƙa ba. Dole mu haɗu mu yaƙe shi. Haka kafiran da ke yaƙen Shi'a su mu suke yaƙa. To lokacin da muka gane wannan shine mun
Gwagwarmayar nan da ke da ƙarfin iko a kudancin Lebanon fa ta samu nasarar lalata wani na'uran hangen nesa da kuma na'uran gargaɗi na rada da ke birnin Haifa na ƙasar Isra'ila. Wannan dai rada ɗin babban rada ne da yake kusan covering rabin ƙasar Isra'ila, inda a nata ɓangaren ƙasar ta Isra'ila ta fito ta gargaɗi 'yan ƙasarta cewa to fa a yanzu kowa fa ya yi ta kansa, saboda ba za ta iya gane ko an harbo makami mai linzami ko jirgi matuƙi daga ƙasar Lebanon ko Iran ko Yemen ba. Musamman shi wannan rada yana covering yankin arewacin ƙasar Isra'ila ne. To dama ko da 'yan kwanaki da suka gabata na kawo muku labarin cewa ƙungiyar nan na Hezbollah fa ta gargaɗi 'yan Isra'ilan da ke zaune a arewacin Isra'ila da suka haɗa da yankin Galilee da kuma Kiryat Shmona da dai sauransu na fa da su fice su bar wannan yankin, domin babu su babu zaman lafiya. To yanzu gashi a hukumance gwamnatin Isra'ilan ta fito ta gaya wa 'yan ƙasar nata cewa fa ba za ta iya kare su ba. Wannan na'urar da 'yan gwagwarmayan kudancin Lebanon suka samu nasarar lalatawa na'ura ce fa da take da masifar tsada, tana da tsada sosai, kuma yakan ɗauki shekaru kafin a kafa ta kuma ko a fara sarrafa ta. Sannan kuma tana da matuƙar mahimmanci domin ita take kula kusan da rabin ƙasar Isra'ila wajen ba da gargaɗi da kuma gane cewa an harbo makami mai linzami ko kuma roka ko kuma jirgi mara matuƙi da zai shigo cikin Isra'ilan ya kawo hari. Idan muka koma kan iyakar ƙasar Isra'ilan da kuma ƙasar ta Lebanon, ana can fa ana ta ɗauki ba daɗi, ana ta fafatawa tsakanin sojojin Isra'ila da kuma ƙungiyar gwagwarmayan Hezbollah da ke da ƙarfin iko a kudancin Lebanon, inda bayanai da ke fitowa fa na nuni da cewa 'yan ƙungiyar gwagwarmayan na Lebanon sun samu nasarar tarwatsa wani tankan yaƙin ƙasar Bani Yahudin Isra'ila na Merkava. Kuma bayan tarwatsa wannan tankar yaƙin, Isra'ilan ko sojojin na Isra'ila suka sake turo wata tankar yaƙi domin ta zo ta ceci wadda suka fara tarwatsawa, ita ma kan ta ƙaraso sun tarwatsa ta. So bayanai dai da ke fitowa daga kan iyakar ƙasar ta Isra'ila da Lebanon fa yana nuni da cewa sojojin na Isra'ila sun gaza kutsawa da nufin su mamaye wasu ƙauyuka da ke kudancin Lebanon kusa da kan iyakar ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Isra'ila. To daga ƙarshe, me ra'ayinka akan hakan? To sai ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. In kuma ka haɗu da wannan bidiyon, to ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.